Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wa salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. To yanzu sati da ya wuce a wace nukuta muka yada zango? Na san Malam Haruna ana can wajen baba bai da lafiya ko wajen sati 3 ma. Yawwa, yanzu muna shafi na abin da ya shafi 25 ne. Za mu tashi inda yake cewa ɗin nan inna Allaha ashaddu farhan bi taubati abdihi amir rajulin adalla rahilatuhu wa zaduhu fi lailatin zalma'a fa wajadaha. Ana kawo mana batu ne akan abin da ya shafi tuba da falalar tuba da matsayin in mutum yana gurin da masabo kai ya ɗauka in yi tuba Allah ba zai karɓe shi ba, ko kuma in yi tuba bai da daraja a wajen Allah. Sai aka kawo mana masallai cewa matsayinka a wajen Allah kamar matsayin mutumin da ya je ƙofar kasuwar Sabon Gari, a cikin babur ɗinsa a boot ɗin akwai 'yan miliyan kamar 30, ya kafe babur ɗin ya shiga cikin kasuwa, ba ɗauke ya aka yi ba, da ya fita sai ya manta ina ya kafe, sai ya tsanna da an ɗauke ma babur ɗinsa ga miliyoyi a ciki, ko ba ka lura ba. Kawai yana tafiya can sai ga wani yana gungura a cikin kasuwa yana jama'a yayi kuwa in Allah ya sa an ga wannan mai babur ɗin ko an san shi, ya ce la ilaha illallah ai nawa ne. Yaya matsayin wannan babur ɗin a zuciyarsa? Tambaya muke musamman dai kanawa da yan miliyoyinsa a cikin boot, babur ɗin kuma sabo ne, ka san kuɗin lifan yanzu ko ba laifi ana ɗan ɗanɗanawa. Ya matsayinsa a zuciyarka? To matsayin babur ɗin nan a cikin zuciyarka haka matsayinka kake a wajen Allah in kana sabo ka tuba. Inda ka san bataccen kayanka ya bata ko waya, yanzu ko waya ce aka zaran ma wuf gana yalla ido ka hango ka a hannun wani ce kai sai ya wurgar da ita, shi zaka bi ko wayar. To haka wannan an ga mana batu na idan mutum yana aikata sabo to girma ne ka ce ka tuba, kuma matsayin kana da babbar fada a wajen Allah. Yanzu na fa gama kazanta, amma yanzu nan kuma ka wanke, to sai kuma Allah ya karɓe ka, ya girmama matsayinka a wajensa, ya kambama ka, ya kuma ma tukuici. To shine, to saboda haka inda muka yada zango din abin nan, ina jin ma kamar mun yi tsallake ko akwai inda za mu taso can farkon shafin ne na 20, na 20 daidai ne ko 60 ne? 60 daidai ko 65? Eh, ina ga 60 daidai ne. A saman da za ga inda aka ce at-ta'ibu habibullah wa ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Mai tuba daga zunubi masoyin Allah ne, wanda ya tuba daga zunubi kamar bai taba sabo ba. To shikenan yanzu za mu tashi nan. Wairuwa annahu lamma taballahu ala adam. Yawwa, an rawaito wairuwa an yi ruwaya annahu lamma taballahu ala adam, lokacin da Allah ya karɓi tuban annabi Adam alaihi salam, huna ai hanna'atul mala'ikatu, mala'iku suka zo suka dinga yi masa congratulation, suna masa munna, shine hanna'atul mala'ikatu, suka zo suna cewa barkanka Adamu, sannu ka gaya mata kar ta ƙara taɓa Fadima. Ka san an ce wai ganyen bishiya da suka ci. To Hawwa'u ce uwan mu salamun Allah alaiha ta yi sha'awa ina ma kuke da sai da Zahra ta ci. Ba wata ganyen bishiya, in ma bishiya ce to shajaratun mubaraka ce. Ba ana cewa muna cin naman ayuhibbu ahadukum an ya akula lama akihi maitan ba, fa karihtumu ko. Yanzu kai ya ga naman dan uwanka zaka yi ka ci? Ai magana ta zaka yi ko? To dan kuskus dai akan mukami da ta gani na sayyidatu nisa'il alamin barka. Ce ina ma dai yarinyar nan ni aka bai matsayin nan. To kuma Allah ya ce kasu ga yahi ana kawai sai sallama su bi. To sai aka samu wannan yan matsala. Ila wani ya ce ƙarya kake, to ku je ku shiga duniyar ilimi. Na ji ƙarya nake, ku je ganyen bishiya ce ta ci. A lokacin Hawwa'u da take aljanna ya sunanta? Ba hurun ini ba? Hurun ini suna haila? To da ta yi taslimi a cikin a matsayin ita ƙasa da sai da zara take. Da la lau. Amma da suka yi abin da aka sako da munan doron duniya a zo a gwada a gani tukuna. Sai idan ma za ta zo duniya, ita ma ta zo.
Amma tambaya, sai da Hawa tana haila ko ba ta yi? Sai da Zahra fa? Sun ce wancan ganyen bishiyar ne yasa take yi, wai tun daga nan da ta ciyo ko? Tambaya, in dai zuriya ne saboda ta ci ne a sannan, sai da Zahra ba tana daga cikin 'ya'yan Adamu ba? To me yasa ita bata goga ba? Ko ita aka fara haihuwa ga sai da Hawa'u? To da ita da Annabi Muhammad ai sun fito daga zuriyar Hawa'u din ne. To amma dai wancan asalar din ita ce, saboda Allah ya bambance tsakuwa ya ware aya daban. Inna fi zalika la'aya. Allah ya ware tsakuwa ya ware aya. Nan ma duk na zama mutane ya ta mamaki. To amma jama'a, ayi addini na haƙiƙa ba. Fal haqiqa hiya al haqiqa ba. Ya za ku tsaya kuna wani kama kama ga wata ganyen bishiya? Wace bishiya ce ta isa nan Annabi Adam ya ce za a ce an kore shi a aljanna, har a ce sai ya istighfari. Fatalaka Adam min rabbi kalimatin fataba alai, innahu huwa tawwabur rahim. To in ma mutum bai gane ba, ya je ya shiga duniyar ilimi zai gane menene suka yi. Amma batun wani ganyen bishiya duk kawai ana abin gannan ne, tunda haka bishiya ko sani ko yawwa, bishiya ko sani ko, to shikenan. Ai gara ko ce kai bushiya ta hadiya, ba ganyen bishiya ba. To wannan shine alal akalla. To saboda haka lokacin da Allah ya karɓi tuba din na annabi Adam, hanna atuhul mala'ika. Jama'a ku duba ba, mala'iku suka zo suna ce masa congratulations, barkanka Adamu. Ai aka taɓa Fadima to ba a dawowa daidai, amma da ka taɓa Fadima sai kai tawassuli da Fadima. Fatalaka Adamu min rabbi kalimatin fataba alai inna huwa tawwab. Ka je ka riba ma kalmar wacce ce da me da me. Kila wani ya ce mutanen nan suna jawo rigima. A kai dai ka ja ganga rigima, mun warware ma ita ne yanzu kare ni ko. To sai ka ce fa habata alaihi Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibril ya sako zuwa gare shi, amincin Allah ya tabbata gare wa Mika'ila da Mika'ila. Fa qala, sai suka ce da annabi Adam, ya Adam, ya kai Adam, qurrat ainaka. Wallahi ya zaka ce in mutum kai farin jiki, Adamu kai murna, Adamu ka ji daɗi. Qurrat ainaka bi tawbatillahi azza wa jalla alaika, saboda wannan karɓar tuban da Allah ya yi a gare ka. Faqala Adam alaihi salam, annabi Adam sai ya ce, ya Jibra'ilu, fa in kana ba'da hadhihi at-tauba su'alun, idan har in zan iya yin tambaya bayan wannan tuba da aka yi, idan ina da daman in yi tambaya, fa aina maqami, yanzu ya nake? An lura an Allah ya karɓi tubanka. To yanzu Jibril, yanzu ina da tambaya, in abin dama in tambaya ne, in zan yi tambaya, yanzu menene matsayina a wajen Allah? Na san dai ba za a ce wancan matsayin namu da a aljanna ko har yanzu shine ba. To yanzu me matsayin mu? To bari ku ji amsar da annabi ai da Jibril ya bashi. Yace fa awhallahu ta'ala ilaihi, sai Allah ya wahayi zuwa gare shi, ya ce ya Adamu, warrasta zurriyataka ta'aba wan nasab, yanzu ka jawo wa zuriyarka a tashi a nema da kai. Yanzu Allah ya daina bayar da bagas. Na farko kenan, ka jawo wa, ka ganar wa da zuriyarka ta'ab, wahala, wan nasab, da gajiya, a ji a jiki. Me ma ya yan yara gobe na nake ci, yawwa. To ka ja zuriyarka yanzu gumin su za ta ci. Amma da fa aljanna ragadan ne, ka gani ko? To yanzu na farko ga matsayin da ka samu, yanzu zuriyarka za su biyo ɗaya bayan ɗaya. Duk yana daga cikin wannan abin da ya shafi kai taɓa ahal mai ba akwai matsala. Wa warastahum at-tauba, kuma ka gadan masa da tuba. Yanzu haka za a zauna kuma a duniya a yi kore a ce an daina, mu kuma mu karɓi tuba. Yanzu haka za mu ci gaba da mu'amala. Yanzu nizami ya canza, yawwa, yanzu sai mun gwada, tunda har muka samu wannan da gefen ka an lura. Sai me ya ce? Faman da ani, Allah ya ce masa duk wanda ya roƙi kira ni, minhum, daga cikin zuriyarka, labbaitahu ka talbiyatuka, zan amsa maka kamar yadda ka kira ni. Ya kira shi da me? Bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husain, illa tubta ilayya wa taqda alayya hajati. Ka yafe min, ka biya min bukatuna duniya da lahira. To mu ma yanzu ayan Adam muna da wannan dama, yanzu an gane mana, an ba mu kiɗi asma'ullahi. Ba zan karasa ba, kada wani ya ce kai ashe da masu ne, sai ba za a ƙara. Duk wanda ya faɗa shi ma Allah zai karɓa.
Yace to yanzu ka gada mana da wannan, ka gada wa da zuriyarka wannan. Na ɗaya, kuna ji ayan Adamu, wa man sa'alani al-maghfirata lam abkhal alaihi, duk wanda ya roƙe ni gafara shi ma ba zan man ruwa ba, kamar man da ban man ruwa ba, inda ya biyo ta hannun wayannan daga biyo ta hannun su. Su waye? Bi Muhammadin wa Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husaini illa tubta alayya wa taqdi alayya hajati. To duk wanda ya biyo shi ma yanzu bara ce Allah yake bai ayan Adamu zabara nan ko ba lam abkhal alaihi, shi ma ba zan marowa ba, li'anni qaribun mujibun, domin ina nan kusa kuma ina amsa duk wanda ya kira, duk inda aka kira da. Fa idza salaka ibadi ko anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an, amma sai ka sharadi falyastajibu li, sa amsa mu. Me amsawar? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan alal aqalla shine man da ani minhum labai qaribun mujib ko ya ce ya Adamu, ya Adamu, a ahshiru ta'ibina, zan tada masu tuba min alqubur da kaburburan su, mustabashirina, suna cikin fara'a da annashuwa, shine mustabashirina, dhahikina, suna dariya, wa du'a'uhum mustajabun, addu'ar su karɓaɓɓiya ce. Masu tuba du'a ga Allah madaukakin sarki, wanda in yi abu zai ce Allah ka yafa, amma bai ba zai ce Allah ka yafe min, kan yayi ma ya tuba, ba wai kan a tuba ai kan a tuba kan ai aikin ba, a'a wannan ladabi ne ake kawo mana. Mai istighfari bai ma yi abin da zai istighfari amma bai yarda da kansa ba. To Allah ta'ala ya ce za su taso daga kabari cikin annashuwa da fara'a, suna dariya, domin duk abin da suka roƙi Allah ya ba su. Dalilin me? Istighfari. Ka gani ko? To sai yake ce mana wa an Imamu Baqir alaihi salatu wassalam, daga Imam Baqir amincin Allah ya tabbata a gare shi yake cewa inna Allah ashaddu farhan, Allah shine mafi tsananin farin ciki bi taubata abdihi, idan bawansa ya tuba zuwa gare shi, min rajulin, sama da mutumin da azalla zahilatuhu, abin hawansa ya bace, wa zaduhu, da kuma guzurinsa yana kan abin hawan, fi lailatin zalma, a cikin dare mai tsananin duhu, fa wajadaha, kwatsam sai gata. Dare mai tsananin duhu, ko ya kafe babur ɗinsa, na mana tun kaga da ayi dabba ake magana ko cikin dokar daji, a matsayin yana mai tafiya ne, ko ya ɗaure dabbarsa kuma guzurinsa yana kai, ya mata da baibayi, sai ya ɗan kwanta ƙila tushen wata bishiya ya ɗan huta, ita kuma ta ci gaba da jan ƙafa, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya. Cikin dare ya tashi bai san ina ta yi ba, ga dai sawu wani gun ya je ya gama duk ta yi zagaye zagaye, ka san dabba mai da baibayi ta yi zagaye zagaye da kyar tsaye da sawun gashin kuma ya fita. An masu bin sawun barayi a wanda ya zama ƙauye ya sani yadda ake fama, in sawu ya har take a wani wajen sai an samu ƙwararru masu ɗauraya ko masu wankin ido suke iya fito da sawun dabbobin a ci gaba da bi. To ta ɓace, to shi a cikin duhu ne ma, tsananin duhu, kuma bai da fitila a hannunsa, sawun ma bai san ina yayi ba, ya haƙura yana jiran namun daji cinye sai gata. To yanzu me mu duhun daji a cikin mu yanzu, kamar yanzu ka je ƙofar kasuwar Sabon Gari ka kafa babur ɗinka, kana kafewa wani hau ya ruga ya shigo cikin garin da cikin birnin Kano, a ɗaukan ma babur a ruga da shi, da dokar daji ba kowa, duk ɗaya yake yanzu. To kwatsam sai ka ji a Freedom an ce ga wani babur mai lamba kaza ƙila kaza, an ga wani yana gudu da shi, a dinga alamu dai ba nasa ba ne. Yanzu dai babur ɗin yana hannunmu, akwai mukullai kala kaza a jikin mukullan da ya to, in ma babu mukulli a ce a jikin babur ɗin da kaza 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 siffarsa, lambarsa kuma yanzu mun nannaɗe ta. Duk wanda ya san babur ɗinsa ya ɓata ya zo ya gaya mana siffarsa da fantinsa da kalar abin da yake jiki. Sai ka je ka faɗa da lambar babur ɗinka aka kawo, sai ka ce masa bayan nan ma wallahi dama duk jari na yana ciki, miliyan 350 ne a ciki na dollars. Aka ce kai Allah ya bai ce wallahi, a ce barkanka barkanka bawan Allah, sai ya buɗe kuma sai a gani. To yanzu yaya matsayin wannan babur ɗin da wannan miliyoyin suke a zuciyar wannan mutumin? To kai bawan Allah da kai sabo ka tuba, matsayin kai matsayin wannan abin da wannan mutumin da ya gani. Haka Imamu ya wane ne ya kawo mana? Imamu Baqir alaihi salatu wasallam shine ya faɗa ne. To Allah ya fi wannan mutumin da ya samu babur ɗinsa da miliyoyin a ciki farin ciki idan ka dawo masa ka ɓata ka zille masa da sai ka dawo ka ce ka tuba, yanzu shi za ka bi. Fallahu ta'ala ashaddu farhan, Allah ya fi wannan farin ciki bi taubata abdihi da tuban bawansa Min zalikar rajuli, sama da wannan mutumin da ya ga babur ɗinsa. Yanzu ba rahila za mu ce ba ko? Yawwa, daraja za mu ce nariya. Bi rahilatihi, da abin hawan nasa, hina wajadaha, lokacin da ya ganta. To irin farin cikin da yake a wannan lokacin, to haka Allah yake farin ciki da kai in ka ce ka tuba, ka tuba ka bi shi. Kafi ne ya kawo juz'i na 2, shafi na 435, hadisi mai lamba na 8. An lura? Sai aka ƙara kawo wani ko? An Imamu Sadiq salamullahi alaihi, daga Imamu Sadiq dan wa kenan, dan Imamu Baqir din, shi ma ya ji daga babansa. Yace inna Allaha yafrahu bi tawbati abdihi, Allah yana farin ciki da tuban bawansa daga zunubi ya dawo daidai, almumin muwali. Jama'a kun ji fa? To kenan annabi Adam can sai da ya miƙa wilaya ka cokaf kenan? Eh haka ne. Eh da din ya sallama an bi shi din, eh haka ne. Da yana da ja, eh da shi da ita. Yanzu ya sallama gaba ɗaya ya zama muwali, eh ya zama. To shikenan. To mu ma nan kuna ji fa. Allah yana farin ciki da tuban bawansa mumini idza taba, idan ya tuba, kama ya farahu adakum, kamar yadda ɗayan ku yake farin ciki bi dhallatihi, da bataccen kayansa. Ko me nan aka ce dhallatihi ba rahilatihi ba, bat ko me naka ya bata, idza wajadaha, in ka same shi, mota ce, riga ce, waya ce, ɗanka ne ya bata, yayi watanni ba a gan shi ba, menene ko menene in ka same shi, ko layin ka ne na waya ko ya bata ka rasa, ko ATM ɗinka, ko ka tiƙa shi da ƙasa a wani waje, kaga mutum abin da ya ba mai nauyi ba ne amma ga yana gobe, je aka yi wallahi ATM ɗina ne ba san ina yake ba, ya ce kai maza ka je ka report, in kana da kuɗi kuma ka ɗebe kaza kaza da sauransu. Wa an Imam Sadiq alaihi salamu aidan, har wala yau daga Imam Sadiq amince Allah ya tabbata a gare shi, kala ya ce inda ma su'ila an qaulihi ta'ala, ya faɗi wannan magana ne sanda aka tambaye shi akan faɗin Allah, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku yi tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha. Menene nasuha din? Ko ai mun fassara ta a baya ko? To bari mu ji fassarar Imam Baqir. Yace huwa dhanbu alladhi la ya'udu fihi abadan, taubatan nasuha, tuban dan ba ƙara, shine zunubin da in ka bashi ka bashi har abada, shi ake nufi da taubatan nasuha. In ji wa? In ji Imamu Ja'far Sadiq dan Imam Baqir al-Unu. Sai me? Faqila, wani kaulin kuma aka ce wa ayyina lam ya'ud, kowane nan mu ne in bai koma ba ga zunubin. Wa ayyana lam ya'ud, kowanne nan mu in bai koma ba. Kala ya ce ya fulani, ya kai fulani, inna la yuhibbu min ibadihi al muftan at-tawwab. Allah yana son bawansa daga bayinsa al-muftannu, wanda aka fitina, ko muftinnu wanda ya fitini kansa. Ta a nan gidan yake saka wanda aka fitina ko wanda ya fitini kansa. Bari mana misali gwari gwari da za mu gane. Ba muna da Harisa harkar gwagwarmaya ba? Muna da su? Su ne suke cewa ba ruwansu da malam Zakzaky? In su ne sun yi me? Sun fitinu. Sai wani yake zuwa yake cewa malam ya ce ba shi ba ku. Mallam Hafizahullah ya ce ba ruwa ne da Harisawa. Yanzu su aka fitina. Yanzu ya rage nasu a matsayin na wanda suka san waye malam Zakzaky, inda aka fito da inda aka dosa. Sai wani ya zo ya zuƙa maka ya ce malam ya ce ba ruwansa da kai. In ka san waye malam Zakzaky ka yadda? Sai ka yadda wilayarka kuma? To mu fitan du kenan. An fitine ka. Kuma Allah dama ya ce mana ai wal fitnatu ashaddu ashaddu ashaddu. Jama'a kun yarda da wancan ayar? Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Yawwa arama mu'jiza ce ta Qur'ani. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Mutum ya zo ya fitine ka, gara a kashe ka. Yanzu misali ɗan uwa ne suke cewa da maganganun da ake kawowa haka kawai kana zaman ka a zo a ce ma malam zai ya ce ba ruwansa da kai. Da mutum ya zo ya sa bindiga ya harbe ka, ce tunda shi a kake wanne ya fa alheri? Gara ya zo ya harbe ka. Haka Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Ka zo ka fitini mutum gara ka kashe shi. Ina yan fitina masu zuwa su ce wai malam Zakzaky ya ce ba ruwansa da wani, ya ce wani kai ƙara magana.
Wani ya ce ka ai kaza. Wata rana an taɓa yaɗa wai Malam Zakzaki ya aiko wani ya ce zo ya gaya min kan ƙarasa sunansa a waƙa, tunda ni ba almajirinsa ba ne ba. Wai ni almajirin Malam Yakubu ne. Ko me suka mai da Malam Zakzakin nan oho. To wanda aka ce ɗin aiko ɗin bai zo ba. Inda ya zo in ce to ka je ka gaya Malam Zakzaki, dama shi ce in rinka sashi a waƙa. Ko? To amma kaga duk irin wannan ne mufitannu ko mufitinnu. Za ka je Malam Yakubu, Malam Zakzaki ya ce ba ruwansa da ku. Kun ji amana ta yi. Ka ku ƙara magana ko? Wani ma ya ce da malam sai da ya ce kaka ƙara magana a harkar nan. Ko? To ka mufitannu kenan. Akwai mufitinu, akwai mufitannu. To shi wancan shi kuma fa da ya ƙaƙaba kansa sai ya kori wani ya zauna a bugiran. Shi kuma waye? Shi kuma shine wanda ya fitini kansa. Haka kawai ya tsani wani so yake ko kujera yake so ya hau. To inda ma ya cancanta da ita ai gara ya zo ya ce Malam Yakubu kawai ka gafara nan mu za mu je ce mu rinka irin abin da kake. In zai bai kujera haƙinta akwai matsala? Shi Malam Yakubu ai ya huta. Ko kuma dama Malam Yakubu shi ya ɗora kansa ko Allah ya ɗora shi? To ka neme ta manta wajen Allah maɗaukakin sarki. Kusanci da Malam Zakzaki da suke da shi. Allah ne ya haɗa su ko su ne suka zo nawa suka biya Malam Zakzaki suka yanke suka yi registration. To ka biyo ta hanyar manzuma. A'a wai sai ya zo ya ce wai ai Malam Zakzaki ya ce ba ruwansa da malam wani. Kwanaki na je wata jiha ashe wai shi mai jiha ya ce in dai ni na ka iko da waga ban ya faɗi yankin wai to na haramta Uzairu ba da ma shi shigowa ya ga yanki da Mallam Yakubu da Mallam Adamu Tsoho Jos. Allah harki ba Allah. Shi kila ma lokacin ya kusa tafiya lahira ake cewa an haramta masa shiga. Kaji fa ba fa gwamnan jihar ba, ba sarkin ba. To kaga wannan ai ba ƙaramin fitina ba ce. Sai na ce to ai wannan kunya ma nake ji. Jahiliya tana cewa kan mu shiga, wani kuma yana da irin kayan malaman mu shi ma yana cewa ya kafa mana doka kan mu shiga. To shi waye wannan din? Ko ba ku lura ba, wai haramta mu shiga mu ba almajiran mallam zai. To dama Malam Zakzaki in mutum ba almajirinsa ba ne gaba ɗaya sai ya kore shi daga musulunci. Wannan ce ɗabi'ar Malam Zakzaki. Ba muna gani har ƴan uwanmu kiristoci ake kirawa, duba alaƙa da ta gyaru tsakanin musulmi yanzu da kiristoci, in dai musulmi na gaske ne tsakanin mu da su, yanda su sai suka gyara mana alaƙa. Sai kuma mu ne a cikin gida za a zo a ce mana wai Malam Zakzaki ya ce ba ruwansa da wani, baya son wani. To jama'a saboda mu gane wannan mu fitannu da mu fitinnu, wanda aka fitina da wanda ya fitini kansa. Shi wanda ya ɗora wannan kansa aiki ya fitini kansa, ya yi wa sai ƙarya, ya zo ya kawo muku kuma ya muku ƙarya. Kuma yana iya zuwa ya ce in yana da dama ya je wajen sai, in kuma bai da dama zai jona ne ya bai wani ya kai, shi ma ya je ya wa sai ɗin ƙarya har wala yau. To kaga shi ya fitini kansa, ko kuma ya fitine ku. To amma duk wannan kacokaf gaba ɗaya Allah ya ce yana son mu tuba. Magana da ake so kenan. Kuma Allah ya karɓe ka fiye da yadda mutumin da a wani ƙauna nan gaba za mu tara inda yake cewa matar da bata taɓa haihuwa ba sai ta haifi kalar ɗan da take so ta haifa, mace take so ta haifa ko namiji, matsayin wannan ɗan a wajen ta shine matsayin ka a wajen Allah. Kai ɗan fitina da kake korar jama'a daga harka, yau ɗin nan in ka gyara ba ga yan tawaye ba da sai da ce ƙofa na buɗe. To kai ma fa duk wannan abin da kake ka sani in dai ba ka bar duniya a wannan aikin ba, to Allah yana shirye da ka tuba ka gyara, a haɗa a aiki tare a tafi a harka. Ko ba ku lura ba? To wannan alal aƙalla wannan muna magana ne akan babun tuba. Kuma duk mutumin da ya san inda ya kamata a ce ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi ya sani, inda kuma ya san a daidai yake ya sani. Balil insanu ala nafsihi basira. To ku da ake zuwa a ce sai ya ce ba ruwansa da ku da irin su mu, to sai mu haƙura. Ko ba ku lura ba? Sai mu haƙura, mu ma mai ta istighfari. Kaman yaya mu muka yi laifi? A'a, ai dole lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ko ake cewa menene ma asabaka min musibatin ko mimma kasabat aidi yawa. Duk wani irin wannan dai irin in kai wata musiba ta same ku, to ana yi muku ne dan ta zama muku kafara. Mene wa Allah ake cewa haka? To sai kai ta istighfari wajen Allah madaukakin sarki, sai ya kai gyara, ka ce Allah na tuba, ka yafe min, ka yafe wannan da yake zuwa yake min ƙarya, ko ya yi min ya je ya kai ko ya jona a kai wa jagora ƙarya a kaina, ko kuma shi ya ɗauko magana da ba jagora ba haka ya faɗa ba, haka yake nufi ba, zai zo ya ce mu. Amma me ya kamata mu nutsu akai? Tun asali a ina aka taso, a aka ban mu, wane ne Malam Zakzakin nan ne ya fi zaula?
Yaya yake? Yaya mutumin da ka san shi a sharari, iya sanin mu da shi a sharari, fasiki, lalataccen mutum haka kawai dan an yi wani dan juyi an samu wani lokaci, kuma wani ya zama shine wai zai zo ya kawo magana irin tasa ta tambada da lalaci, wanda can dai ta aka gasan shi, sai ya kawo irin ta, kuma sai ya ce daga gyararre mai gyarawa Abdul Salih Muslih. Wai shine yanzu za a samu wani lalataccen mutum fitsararre wanda da ma'anan taɓarewa da lalacewa haka yake a al'ummarsa, kuma sai ya zo yanzu shine yake kawo maganganu irin tasa da ƙasar shi na lalatacce, sai ce wai daga bakin jagoran ka ya jiyo, shine ya ce ya zo ka ga ya zo ya gaya ma wannan magana, ya ce ba shi ba ka yanzu shine na gari. Wannan gararin da wanda ake a gari shine na wanda ko ba ku lura ba. To ya kamata ne mu yi kan mu adalci in muka ji magana kamar yadda a aya aka gaya mana, walan ma sami'ul lagawa, ko me aka ce? Aradu anu, sai su sha kulacin ɓangarorin shi. In ka ji lagawo daga bakin dan lagawo kawai kai banza da shi, ba maganar malam Zakzaky bace ba wannan. In mutum ya ce ma kaza, sai da ya ce kaza ba ruwansa da wani kaza, wani kaza ba nasa ba ne, kaza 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 kaza. In kai magana ya ce a da ni fa muka tattauna da shi dawa sai da hafizullah ka ji na faɗa an zo an ce wai na ce wai ƙarya nake. Ka sa ko wanda ya je wani gari ya ce an ce sai da ya ce ba ruwansa da harisawa, sai aka ce a wannan ra'ayin sai ya faɗa. To kuma wai garin zai gyara yake cewa mun fa tattauna da magana fa an yi ta ko baka lura. To me yake so ya nuna nan? To duk wa'annan abubuwan kaga dalili ne ya kawo mu muke maimaita wannan batu. To da me yin wannan magana zikir mutu tsakanin bawan Allah da almajiransa da maganganun da ba su dace ba da kai da ake kawa, dan ana buƙatar mu mutu ba. In kai istighfari sai kai wa shi ma mai kama wannan magana istighfari, ka ce shi ma Allah ya yafe masa abin da yake faɗa, matuƙar da gaske ne yayi walaya ga malam Zakzaki, ba wai aiki yake ba. Amma wanda yake aiki da gangan ne yake wannan aiki, shi kuma sai ka ce Allah ya masa, ya mana aiki a kansa, ma'ana ya mana maganin sa, ya tona masa asiri ko waye shi. To alal akalla wannan kenan. Bari mu koma mu maimaito a guje ko yake ce mana a abin nan na'am yawa, at-ta'ibu habibullah, din mai istighfari masoyin Allah ne, ma'ana abin so ne a wajen Allah. Wa ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu, duk wanda yake aikata kato bara ya tuba daidai yake nan wanda bai taba sabo ba, ya zama ma'asumi saboda me? Allah ya share wancan. Wairuwa annahu lamma taba Allahu ala Adam, an yi ruwaya cewa lokacin da Allah ya karɓi tuban annabi Adamu, hanna adul mala'ikatu, mala'iku sun zo suna masa congratulation. Fa habida alaihi Jibra'ilu, mala'ika Jibril ya sako zuwa gare shi, wa Mika'ila da Mika'ila, faqala, suka ce masa su biyun, ya Adamu qarrat aina qarrat ainaka, ya Adamu wallahi kai farin ciki. Shikenan bari mu ce haka, bi tawbatillahi azza wa jalla alaika, ta hanyar karɓar tuban da Allah ya yi a gare ka. Faqala Adam, sai annabi Adam ya ce, ya Jibril, ya kai Jibrilu, fa in kana ba'da hadhihi at-tauba su'alun, idan bayan wannan tuban na da karɓa in ina da daman in yi tambaya, ga tambaya ta, fa aina maqami, yanzu me matsayi na wajen Allah? Fa auhallahu ilai, sai Allah ya wahayi zuwa gare shi, ya ga ya Adamu, ya ce ya Adamu, warrasta zurriyataka, abin da ya shafi at-ta'abu wan nasab, ko warrasat zurriyatuka, ko warrasta zurriyataka, da zaman yana wannan mamancin ba, ko zuriyarka ta gada da ya gare ka wahala da barje gumi, ko kuma ka gada wa da zuriyarka ya'yan yara gumi na nake ci, to shine at-ta'abu wahala, a tashi a nema, wan nasab gajiya, wa warrastahum at-tauba, kuma ka gadan musu da abin da ya shafi tuba. Wannan ita take gwada waccan ba shi ma warrasta ne, ka gane ko? Wa warrastahum at-tauba, ka gadan musu da in sun yi laifi su tuba. Faman da ani minhum labbaituhu katalbiyatuka, duk wanda ya roƙe ni daga cikin su zan ce masa labbaika, kamar yadda kai ka nemi gafara ta na amsa maka. Amma da me ya nema, me ki din? Muhammadin, Aliyin, Fatima, Hassan, Husaini. In ka tambayi Allah ko me ya ƙarƙashin wannan, Allah sallallahu Muhammad wa Muhammad. Wa man sa'alani al-maghfira, duk wanda ya roƙe ni gafara, lam abkhal alaihi, ba zan masa rowa ba, ni ba marowaci ba ne inji Allah. Li'anni qaribun mujibun, domin ina kusa kuma ina ji. To muna neman gafara Allah madaukakin sarki. Ya Adam, ahshuru ta'ibina, ni nan ta da wanda suke tuba, min alqubur, daga cikin kaburburan su, mustabashirina, suna cikin annashuwa da fara'a, dhahikina, suna dariya saboda farin ciki. A wadu'a'uhum mustajabu, kuma addu'a su abin karɓa ce. Ma'ana ta nan duniya a'a ko a kiyama, in suka roƙi Allah Allah zai musu. Allah ka yafe mana. Da wane da wane tare muka rinka kaza da su. Su mun san lokacin da muka ce a tuba sun isa zo mu tuba. Allah kai musu afuwa. To mustajab. Wannan buƙatar za su miƙa Allah a nan lokacin karɓaɓɓiya ce. Za a tuba, za a karɓi tuban nasu. In dai sunan ɗin sun gyara da gaske. Wa an Imam Baqir alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah ashaddu farham bi taubati abdihi. Allah shine mafi tsananin farin ciki da tuban bawansa min rajulin adalla rahilatuhu, sama da mutumin da abin hawansa ya bace. Rahila dabba da kayan abinci na kwananta ɗazu. Ina san mutanen da suke zaman ƙauye sun san yadda ake. Kai wa jakin ka kirfa, ka ɗora kayanka da abinci da komai, zaka je kasuwa. Sai ka ɗan tsuguna fitsari. Ko sai gyangyaɗi ya ɗauke ka, shi kuma ya ci gaba da tafiya. Tukur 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 ga ya nisa. Ka tashi kawai ka farka daga fitsari kawai gyangyaɗi ya ɗauke ka. Akwai wani mutum da sani a wani gari. Kifi ma yake sayarwa. Amma in ya je tsuguna fitsari an taso shi. To kaga wannan yana tafiya da jakinsa ya masa kirfa ko doki. Ai zai iya in ya tsuguna fitsari shi kenan. Jakin kuma ya ci gaba da tafiya. Kaga in ya samu kamar ɗan minti 30 a nan gun ya ina zai nemi ya tashi ya ruga da gudu. To kwatsam kawai yana yawo a daji sai ya haɗu da shi. To kaga rahila kenan. Ɗazu na mana magana da mai lifan. To duk mutum ya koma baya yanzu maimaici miki. Wa zaduhu da kuma guzurinsa a ciki na jari fi lailatin zalma'a, a dare mai tsananin duhu, ko waje da sai ya same ta. Kamar yanzu zamanin mu ai lailatin zalma'a ne, tunda al'umma ana cikin yaki halal da yaki haram. To shi ma lailatin zalma'a ne alal in mun yi tashbihi. Fallahu wallahi Allah ta'ala ashaddu farhan, ya fi farin ciki bi taubati abdihi idan bawansa ya tuba, min zalika ar-rajul, sama da wannan mutumin, bi rahilatihi, da zai ga wannan abin hawan nasa hina wajadha in ya ganta. To Allah ya fi farin ciki. Wannan ana gwada mana ne yanda Allah zai karɓe ka, kai kuma ka sani yaya kake a wajen Allah in ka tuba. Kai dan lela ne yanzu, ka gani ko? Wa huwa wa an Imam Sadiq alaihi salam qala, daga Imam Sadiq aminci Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah yafrahu bi taubati abdihi, Allah yana farin ciki da tuban bawansa almu'min mu'mini idza taba, in ya tuba, kama yafrahu ahadukum, kama yadda ɗayan ku yake farin ciki bi balatihi, da abin hawansa ko bataccen kayansa ko me kuma wannan, idza wajadaha, in ya same ta batacce ko me in ya same shi, to Allah ta'ala ya fi ka farin ciki in ka tuba zuwa ga Allah. Wa an Imam Sadiq alaihi salam aidan, daga Imam Sadiq aminci Allah tabbata a gare har wala ya ce qala inda ma su'ila, inda aka tambaye shi an qaulihi ta'ala, wajen inda Allah yake cewa tubu ila Allah taubatan nasuha, aka yi mata tambaya meye taubatan nasuha, sai ya ce huwa dhanbul ladhi la ya'uda fihi abadan, shine zunubin da mutum zai ce ya daina har abada, shine taubatan nasuha. Ka san ba daidai kai sai ka ce daga yau na daina har abada, kuma ya daina din, to taubatan nasuha to irin ta ce Allah yake so mu yi. Wa abin nan wa ayyina lam ya'ud, kowannen mu in bai koma ba irin wannan matsayin nasa ne. Kala ya ce ya fulani, ya kai fulani, inna Allah yuhibbu min ibadihi almubtan wa anhu ay at-tawwabu. Da ai na mata ko ayyuna ban ce mana da wanda aka fitina da wanda ya fitina kansa, da zai sai bai mun maje. To ayyuna lam ya'ud, kowannen mu in bai koma ba, eh mana da kai da aka fitina da shi ne ya zo ya fitine ka haka kawai ya zo ya dinga zuga ma ƙarya, duk ya tsorar da to daɗa wannan kaga wasu al'amura ne wanda yake za mu je mu auna. Na mana misali ne ni mu da halin da muke a ciki, amma akwai hanyoyi daban-daban da mutum zai zama da cewa irin wannan yayi. Zai iya wa mutum kila a mun mutanen da muke ban su fasara da cewa amawa, mun ɗauke amancin da ya kanmu, alhalin mu ma da amawan ne. Waye ba ami ba? Mujtahidi. Wanda mujtahidi shine ba ami ba, amma mun da amawa ne mu ma. To kuma dai wanda ba dan gwagwarmaya ba a istilahi na harka kuma har wala ana cewa to ba ami, to shikenan duk yan uwanmu ne ai ko. To misali a cikin su ko neman aure ne ake haka kawai mutum ya fitino kansa cewa shi wallahi ba za a baiwa na wance ba, ko sai ya dinga ta shigi gutsuru ba, ko kai ma kuma ya fitine ka, shi ya fitinu zai hana ka, ya zo ya fitine ka, kai ma kuma sai ka fitinu da shi har wala yau, ko sai ka dan kulle shi. To ya cancanta ka kulle shi da gaba? Ya kamata abin da ya maka masa in ka kulle shi da gaba, ka yi mai ka yi daidai? Ba ka yi daidai ba. To me ya kamata ka yi yanzu? Sai ka tuba. To balantane kuma shi da shi ne ya jawo, shi da ya jawo ma, shi ya jawo kai laifin yana da kamasho a ciki. To ba a so ka yi, ana so ne kai kuma ka canza, ka nuna masa bambanci ta yadda za ka zama masa aya ce, oh kaga wani. Wata rana akwai wani bawan Allah da ya yi shura wajen zagin Malam Turi a garin nan.
Sai maulidin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya zo. Sai su malama Maimuna suka je wajensa cewa ga maulidin Sayyida Zahra ya zo insha Allah, ga gayyata kuma muna neman infaki. A take wajen malama Maimuna ta dan daga aja ce, kai lalle malam Turu mumini ne, ashe gabar da muke da shi bai ga iyalinsa ba. Ko ga lura gaban jama'a ya ce kai lalle malam Turu mumini ne, ashe duk gabar da muke da shi bai ga iyalinsa ba. Yes, kaga an yi sama da sako cikin sauƙi. To haka ake so kai ma ka zama. Mutum yana gaba da kai iya iyawa, wata rana ya ce kai Allahu akbar, in ban hankali ba saboda wanda sai na shiga wuta. Da Allah kawai ga ya ce ma da Allah da annabi ka yafe mun, ko ba ka lura ba. To dada irin wa'annan kaga shine ake so da ya gare mu. To Allah ta'ala ka dafa mana. Na san kun fahimci abin da nake nufi. Inda za a ce wani ya magana a nan, zai yi magana akan wannan maudu'in da nake magana sama da yanda nake faɗa, sama da yanda kuma za a gane fiye da yanda nake faɗa a yanzu. Haka nan masu kallon mu ma duk sun gane abin da ban sun san me nake so in ce. Gwaranci na da yin cikakkiyar Hausa ta zai zama da cewa ba a fahimce mu ba sosai sosai ko. To wanda ya gane sai ya taudihin abin, shi ma sai ya ƙara ganar da sauran ƴan uwan al'umma. Allah ya yafe mana abin da muka yi da ba daidai ba, ya karɓe mu a matsayin ƴan gata a wajensa, kuma ya tsare mu daga sharrin zamani da kuma da abin da zamani ya kulla a ciki ko. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Umma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To.